الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. Mai girma mataimakin gwamnan jihar Katsina, mai girma sakataren gwamnati na jihar Katsina, shugaban ma'aikata na gidan gwamnati, shugaban ma'aikata na jihar Katsina, kwamishina na tsaro, aljanin kwamishina kamar yadda Dr. Gode ya sa mashi, da sauran kwamishinoni da manyan jami'an gwamnati, iyayen ƙasa, manya-manyan hakimai da suke wannan wuri, shugabanni na ƙananan hukumomi, magaddai, limamai, masu unguwanni, sauran jama'a masu ruwa da tsaki a harkar tsaro, 'yan jarida, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, yau shekarar mu ɗaya a cikin shekaru 4 da mutanen jihar Katsina suka ba mu damar mai mulki. Kuma muna godiya ga Allah da ya spare life ɗinmu da rayuwarmu har muka kai wannan lokaci. Kuma yau na ji daɗin wannan taro da muka yi da masu ruwa da tsaki, kuma muka ji daga bakinsu. Amma wannan jawabai da muka ji a bakinsu, abinda zai ƙara mana ƙarfin gwiwa da jajircewa a fuskantar wannan matsalar tsaron. Allah ya sani, tun da muka hau gwamnati shekara guda, ba mu yi wata ɗaya ba a gwamnati sai da muka kai dokar kafa wa'annan jami'an tsaro a majalisa. Majalisa ta ba mu doka ko muka ci gaba da training ɗinsu har muka kai inda muke. Abin da ke da farin ciki da godiya ga Allah a kan shi shine wa'annan yara da muka ɗauka, har yau Allah bai gajiyar da su ba, sha'awar abin suke yi shi suke yi kamar su mutu a cikin harkar nan. Saboda dalili guda wanda dama shi muka hanga tun kafin mu kafa su. Dalili na amfani da mutanen da abin ke shafa domin su yi maganin al'amarin, fiye da mutumin da za a ɗauko daga wata ƙasa wanda bai san ciwon su ba, bai san darajar su, bai san girman su ba, bai san mutuncin su ba, a ce ya tsare su. A bisa wannan dalilin ne muke kira ga gwamnatin tarayya, duk wani ɗan sanda ko soja da yake da ƙaramin matsayi zuwa ƙasa, kamata ya a kai shi garin da aka haife su ya yi aikin, magani in zai bari a kashe iyayen shi ko dangogi ko ɗan uwansu ko dangi. Mun ga wannan abun a Katsina. An kawo mu Air Commando ɗan Jibiya. A yau babu wani sashe da ke ƙoƙari a harkar tsaro akan yadda wannan ɗan garinmu, ɗan ƙasanmu yake domin ya kare mutuncin mutanenmu. Kuma abinda jama'a suka yi jawabi haka ne. Dr. Ruwan Godiya ya yi magana. Kuma abin da ke cutar da mu a ƙasar nan, muke faɗawa halin da muke faɗawa saboda ba mu iya faɗin gaskiya, muna jin tsoro. Shin wai ba ma a taimake ka ba, amma baka ka zauna lahiya. Mu ba ma taimakon ya dame mu ba, a'a, baban mu mazanna lahiya, abin da muke yi mu iya gabatar da shi. Amma babban matakin shine sai kowa ya kama. Na sha faɗa wannan magana, mutane suna ganin sun ƙi ɗaukata da mahimmancin da ya kamata su ɗauke ta. Sai kowa ya kama ga hidimar nan. In ka sani ka faɗa, in kana iya maganin kai maganin abu, inda ba ka iyawa ka haɗa ku yi. Sannan kamar yadda aka yi bayani, ku kalla, ina ta ba da wannan reference ɗin, duk garuruwan da suke haɗa kansu suna kare kansu, mutanen nan zagaye irin wa'annan garuruwan suke, Suna zuwa wurin da suke iske mutanen da ba su haɗa kansu ba su iya kare kansu. Ko mun hito da wani tsari a ma'aikatar tsaro na cewa duk community da suke shirye matasansu, sai da muka ɗauko wajen 918 muka horar da su yadda za su sarrafa bindiga, yadda za su sarrafa abubuwa na tsaro, ko muka taimaka musu da kayan aiki su koma su taimaka ma al'ummarsu. Kuma muna kira da duk wani kwamiti da za su iya organizing kansu, su haɗa kansu, su haɗa matasansu, su nemi gudunmuwar da ya kamata mu ba da a gwamnati, za mu ba su wannan gudunmuwar su je su zauna su haɗu da jami'an tsaro su kare mutuncinsu. Dalilin da ya sa nake faɗa wannan magana, ina faɗarta ne daga practical experience. Lokacin da muka je 'Yan Tsamiya a ƙaramar hukumar Kankara, sai da muka yi awa 2 da wani abu a cikin manya-manyan motoci kafin mu iya isa garin. To yanzu don Allah don Annabi, a ce an kai hari wannan garin, kafin jami'in tsaro daga Kankara ya tafi ya je 'Yan Tsamiya, ai sanda zai je sai dai ya iske kuhon garin, ba sauran wani abu a garin. To wannan matsalai dole sai community sun koyi dubaru da hikimomi da kayayyakin aiki wanda za su iya fara kare kansu kafin manyan jami'an tsaro su zo. In ba haka ba, to kullum sai dai mai kuka, kullum sai dai mu shinhiɗa gawawwaki, mu zo mu tsare mai kuka muna baƙin ciki, kuma gobe ma a ƙara shinhiɗa wasu gawawwakin. Kuma na sha faɗa ma mutane, yana da kyau a kiyaye, a yi abin da ke daidai, a yi tsari mai kyau, a yi shiri. Amma wallahi babu wani wanda ya wuce wawa da sakarai a duniya wanda yana zanne za a tozarta su, a tozarta rayuwar shi, a tozarta ta iyalan shi, yana ji yana gani ya ɓoye ƙarƙashin gado. Ubangiji ma da ya ce ma al'umma ba a yadda ka bari a zo a ci mutuncin ka ba, kana ji kana gani, in ka mutu ka mutu, ka yi shahada. Ba a yadda ka bari a ƙwace ma dukiya ba, a yadda ka bari a ci mutuncin iyalanka ba, a yadda ka yi wa'annan abubuwan ba. Kuma na sha faɗa, wasu sa'a mutanen nan ƙarya ne, abin da ake cewa suna da shi ma ƙarya ce wallahi. Sai a ce an ga babura 50, 100 sun taho, kila babur 20 ne. Sai a ce an gan su duk da manyan makamai, ƙarya ce, wata ma dent ce, kila ma ba a samun AK guda uku ko huɗu ne. Ƙaryar banzai. Su ma ai suna da rayuwa, suna son ɗau duk inda suka je aka buga bindiga rugawa suke yi. Ƙaryar banzai. Sai a ce suna da rocket launcher, suna da APG, RPG, wane ne wane ne, duk in ka je. Yanzu nake magana da 'yan Air Force ɗinmu na Katsina, suka ce sanda suke operation a Maiduguri, duk da suka yi ta sai an halbi jirgin, sai an halbi jirgin, sai an huda masu jirgin. Tun da suka zo Northwest suka fara operation ba a taɓa halbin jirgin su ba. Ƙaryar banzai. Sai mu bar mutanen nan su zo su ta ci mana mutunci suna wulaƙanta mu. Wallahi sai mun dage. Yana da kyau jami'an tsaro su dage, yana da kyau a haɗa kai, yana da kyau a nemi makamai, yana da kyau a wa'annan, amma sai mutane sun dage an rage jin. To wai yanzu da muke jin tsoron mun hana a kashe mutanen, tsoron ya hana a kashe mutanen. Duk inda kai confronting wannan abun ba za a kashe kamar mutum 20 ko 30 ba, kamar yadda yanzu ake zuwa bayan mun ruga a yayyanka mutanen nan abun mu zo mu yi ta rufewa. Jama'a, muna roƙon duk damar da ya kamata mu ɗauka da hikimar da ya kamata mu yi da dubarun da ya kamata mu yi, to yana da kyau mu yi. Kuma duk kwamitis ɗin da suka shirya suke neman taimako, in Allah ya yarda za mu taimaka musu. Kuma waɗannan jami'an tsaro da muka ɗauka muka yi training ɗinsu, Yanzu haka mun sa kwamiti a ƙara zaƙulo irin wa'annan matasan, mu sake ɗaukar su, mu sake yi masu abin da muka yi ma wa'annan, mu ƙara masu yawa. In dai ba su gaji da attacking ɗin mu, ba za mu gaji da shirya matasan musu ba. Mu da su shege ka fasa. Abin da muke nema, iyayen ƙasa da malamai, addu'a, addu'a, addu'a ita muke nema mu tashi mu yi aiki. Amma sai mun ƙarfafa zukatanmu, sai mun gyara zukatanmu, sai mun tsarkake su, mun yi kyakkyawan niyya, wallahi Allah zai kare mu. Kuma wannan abin da ake na zalunci, ni ina da yaƙini, ina da tabbacin cewa Allah ba zai bar wannan abin ya ɗore ba. Mutum bai ji ba bai gani ba, a zo garinsa a kama shi, a yi mai yankan rago, a ƙona dukiyar shi, a ci mutuncin iyalin shi. Ana kwana ana tashi lafiya lau, ba abin da ya damu wasu mutane. Mutanen ma da za su tashi su ce ai gwamnati kaza, gwamnati kaza, rabbansu da ƙauyukansu, rabbansu da su taimaki mutanensu, rabbansu da su san halin da mutanen suke, ba su sani ba. Ko jaje ko gaisuwa ba su zuwa ƙauyukansu, amma sun iya shiga gidan rediyo su ci mutuncin masu yin ƙoƙari su kare mutuncin mutane. Sai siyasa ta matso nan za ku gan su sun hito da riguna, sun ɗauko motocinsu, suna zowa suna tunzura mutane, ana kashe mutane, ana cin mutuncinsu, ana wulaƙanta su. Gwamnati ba ta yi komi ba, ba su kai tiya shinkafa ba, ba su je suka yi ma kowa jaje ba, ba su je suka yi gaisuwa ba inda aka yi mutuwai. Amma da aka can ba da ƙuri'a ya yi, za ku gansu sun hito su ne wa mutane maganganun banza. Duk abin da muke ba mutane muke kallo ba. Duk tsarin da muke yi, wallahi ba mutane muke kallo ba. Wallahi ba taimakon da mutane ko wata buƙata muke kallo ga mutane ba. Abin da muke kallo, abin da Allah ya ɗora mu muke ƙoƙarin mu sauke. Amma buƙata tamu a ce muna neman ta wurin mutane domin su biya mu ita, to ba mu cika musulmai na ƙwarai ba. Allah shi ke biyan buƙata, Allah shi ke badawa, Allah shi ke ɗorawa, Allah shi ke sabkewa. Ba abin da muke yi don mu burge mutane wai don su so mu ko kada su so mu. Muna yi ne abin da muke ganin zai taimaki jiharmu kuma zai taimaka mu wajen sauke nauyin da muke yi. Wala ba'asa, abin da zai faru gobe ba mu san shi ba, ba wanda ya san shi, Allah kaɗai ya san shi. Jama'a, muna ba ku haƙuri, kun daɗe nan wurin a zaune, kuma wasu ayyuka ne suka riƙe mu muka zo a cikin latti. Yanzu ma wasu mutane na can wa'anda tun ƙarfe 10 su ma suke zaune suna jiran. Jama'a, a yi mana haƙuri, a yi mana afuwa, muna roƙon Allah ya maida ku gida lafiya. Kuma kamar yadda kwamishina na tsaro ya faɗa, bayan abubuwan da muke yi, duk mutanen nan da Allah ya sa wannan ibtila'in ya faɗa musu, idan jami'an 'yan sanda ko soja ne ko Katsina Community Watch, akwai kuɗin da ake ba iyalansu in sun rasu. Idan mutanen gari ne waɗanda suka rasa rayukansu, akwai kuɗaɗen da ake ba iyalinsu a tallafa musu. Wa'anda suka ji rauni, akwai kuɗaɗen da ake ba iyalinsu kuma ana masu magani kyauta. Wa'anda ma aka yi kidnapping ba su dawo ga iyalinsu ba, akwai kuɗaɗen da muke ba iyalinsu su sai abinci kayan lokacin da 'yan uwansu za su dawo. Duk wa'annan abubuwan muna yin su a cikin jihar nan. Muna roƙon Allah ya ci gaba da kama mana. Iyayen ƙasa kuma, ina kira gare ku, kamar yadda kuka sani, mun yi taro, mun kawo kwamitoci Na gundumomi na hakimai da na magadai, inda muka haɗa ƙungiya ko kwamiti wanda duk wani abu da za a yi wanda ya shafi sai da hili, sai da gida, gidan haya da sauransu, doka gare mu a jihar nan ga wanda ya karya wannan doka. Amma ina ganin dai ba a ba wannan kwamitin muhimmanci ba. Ina kira ga ma'aikatar tsaro su tabbatar da cewa kwamitin suna aiki, kuma ana kawo mana report a kowane wata domin mu tabbatar da wa ke shigowa ƙasar mu, wa ke fita, wa ke sayan kayan mu, wa ke saidawa. Wa'annan abubuwan suna da muhimmanci ƙwarai wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan jiha tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.